المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا الخميس 30 ga watan Rajab ko 1 ga watan Sha'ban, ya dangana ga ganin wata. Jiya an ba da sanarwa daga sarfa da sarkin musulmi cewa jiya ne dubin fari na ganin watan Sha'ban. To ban sani ba la Allah ko an samu labarin ganin wata ga Malam Aminu. Malam Aminu, an samu labari? To Malam Aminu ya ce ba samu labari ba. Ok, ya ce 1 ga wata? Ok, to ya ce Dr. Masir ya ce 1 ga wata, la Allah ya samu labari kenan. Amma mu da madogaran mu Malam Aminu Maro an samu labari shi yake sanar da mu. Da haka in an ga wata yau 1 ga watan Sha'ban, in ba ga wata ba 30 ga wata, kuma ya yi daidai da 29 ga watan 5 na shekarar miladiya 2014. Muna cikin wannan littafi mai alfarma na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Yau za mu tashi babi na 29 a cikin babukan wannan littafi, shine babun da Imam Tirmidhi ya suna da babun fi sifati naumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi cikin bayanin siffar baccin manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji hadisan da malam ya kawo mana cikin wannan babi. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في صفة نوم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه 6 أحاديث. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال: رب قني عذابك يوم تبعث عبادك.
نعم. إمام الترمذي يقول: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي. محمد بن المثنى بام الأباري يتي عبد الرحمن بن مهدي بام الأباري قال حدثنا إسرائيل عن إسرائيل عن أبي يتي إسرائيل يا بام الأباري عن أبي إسحاق دقى أبو إسحاق عن عبد الله بن يزيد دقى عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنهما دقى البراء بن عازب الله يددسو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه، cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kama makwancinsa, ma'ana idan ya tafi zuwa makwanci, wada'a kaffahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman, yana aza tafin hannunsa na dama ƙasan kuncinsa na dama, ma'ana zai yi fulo da tafin hannunsa haka. Wa qala, kuma ya ce, rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadak.
Ya Ubangiji, ka tsare ni daga azabarka ranar da za ka tayar da bayinka. Wannan hadisi ya nuna mana abubuwa da dama. Daga ciki, daga babin, Imamu Tirmidhi ya ce siffar baccin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mana zamantowar Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi cikin dukkan al'amuransa, saboda Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir." Yanayin kwanan manzo sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne, yanayin tafiyarsa abun koyi ne, yanayin cin abincinsa abun koyi ne, yanayin zamantakewarsa da mutane da iyalansa duk abun koyi ne. Cikin dukkan al'amuransa abun koyi ya zo mana mai kyau daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan daga cikin abin da wannan abu ke nuna mana, ko abin da za mu fahimta cikin wannan babi, cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne mahalicci, kuma shi kaɗai ke da siffa ta kamala. Saboda gashi an gaya mana manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan annabawa shi ya fi ɗaukaka, a cikin dukkan halittu shi ya fi matsayi da daraja. To amma gashi yana bacci. Kun ga bacci siffa ce ta halittu, ta bayin Allah. Allah ta'ala yana cewa: "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm." Cewa Allah shine abin bauta guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya, bacci baya kama shi, haka nan gyangyaɗi ko angaje baya kama shi. Kaga wannan siffa ce ta Allah shi shi kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam." Allah ta'ala bai bacci kuma bai kamace shi yayi bacci. To da haka Allah ta'ala shi kadai ne mahalicci. Duk wanda ke ba Allah ba, to halittacce ne daga Allah. Shi yasa Allah yake nuna mana, yake kafa mana hujjoji cewa ga musamman hujjar da ya kafa mana Nasara da suke cewa Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa da mahaifiyarsa alloli ne. Allah ya ce: "Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am." Kenan daga cikin abin da zai tabbatar wa mutane cewa Annabi Isa Almasihu da mahaifiyarsa ba alloli ba ne, shine zamantowarsu suna cin abinci, suna da ɗabi'u irin ta ɗan adam. Shi ko Allah, wa huwa yut'imu wala yut'am, Allah yana ciyarwa kuma ba a cishe shi. A wata kira'ar wala yut'am, cewa yana ciyarwa shi kuma baya cin abinci. To da haka wannan siffa ta kamala ta tabbata ga Allah ta'ala. Shi kadai ke da siffa ta kamala kammalalliya ala fuskarta mafi kammaluwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin yanayi da ɗabi'un baccinsa, kamar yadda zo mana a wannan hadisi, aza tafin hannu ƙasan kunci da kuma faɗin wannan addu'a: "Rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadak." Ya Allah, ka kare daga azabarka ranar da za ka rayar da bayinka. Kaga wannan ya nuna mana zamantowa cikin tauhidi da zamantowa cikin kaɗaita Allah da neman tsarin Allah ta'ala a cikin kowane yanayi da kuma tuno da Allah a cikin kowane yanayi. Ba kowa ke da baiwar tunowa da Allah cikin kowane yanayi ba, musamman irin wannan yanayi. Mutum ya zo kwanciya sai dai kawai kan ya ankare ya tabbaci. To amma ya zo kwanciya zai tuno da Allah, in ya zo kwanciya zai roƙi Allah, in ya zo kwanciya zai girmama Allah, in ya zo kwanciya zai yi wa Allah ta'ala tasbihi da ambatansa. To dole na daga cikin abin da bacci da yanayin bacci na manzo sallallahu alaihi wasallam ya kunsa, ya ƙunshi kwanciya cikin yanayi mafi kyawu, sannan kuma ya ƙunshi ambatan Allah da kuma roƙon alkhairi a wurin Allah da neman tsari daga sharri. Wannan su ne abubuwan da kwanciyar manzo sallallahu alaihi wasallam ta kunsa. Na.
حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه قال: اللهم باسمك أموت وأحيا. وإذا استيقظ قال: الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور.
Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito da shi daga malamin sa, ya ce malamin sa Mahmud bin Ghailani ya ba su labari, ya ce Abdurrazzaq ya ba su labari, qala akhbarana Sufyan, ce Sufyan ya ba mu labari, an Abdul Malik bin Umair, daga Abdul Malik dan Umair, an Rabi'i bin Hirash, daga Rabi'i dan Hirash, an Hudhaifa bin al-Yamani radiyallahu anhu qala, daga Hudhaifa dan Yaman Allah ya dada shi, Ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza awa ila firashihi qala. Manzon Allah na tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya tafi zuwa makwancinsa yana cewa Allahumma bismika amutu wa ahya. Ya Allah, da sunanka nake rayuwa kuma da sunanka nake mutuwa. Kaga wannan ya nuna mana ambatan Allah yayin bacci, kuma ya nuna mana sadaukarwa da miƙa wuya ga Allah, cewa da sunansa yake rayuwa kuma da sunansa yake mutuwa. Kuma ya nuna mana cewa mutuwa da rayuwa duka tana hannun Allah, yana ansar rayuka a duk lokacin da ya so. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai kwanta yana ambatan irin wannan addu'a. Wa idza stayqadha, idan ya farka daga bacci, qala, sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya matar da mu, kuma zuwa gare shi makoma take. A wannan hadisin ya nuna cewa in an tafi bacci to an tafi mutuwa, kamar yadda Allah ya faɗa wata ayar na cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ansar rayuka ga mutane a lokacin mutuwarta. A duk lokacin mutuwar kowane mutum to Allah zai anshi ransa. Wallati lam tamut, ita ma wacce bata mutu ba, ma'ana wacce lokacin mutuwarta bai zo ba, Allah yana ansar rayukanta. Wallati lam tamut fi manamiha, ita ko Allah na ansar rayukanta a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, idan ya anshe rayuka gaba ɗaya na waɗanda suka shiga bacci, da waɗanda ya rubuta cewa daga baccin nan za su zarce, da waɗanda zai dawo musu da rayukansu, duka Allah zai anshe rayukan gaba ɗaya suna hannunsa. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wacce ya riga ya yanke mata mutuwa cewa a wannan baccin za ta zarce, sai Allah ya riƙe rayukan ba zai maishe su ba. Wa yursilul ukhra, sauran rayukan kuma waɗanda bai yanke cewa a wannan bacci za su wuce ba, sai Allah ya aike su su sake dawowa ga jikunkunan ma'abotansu. To kaga wannan idan Allah ya wayar da kai gari lafiya, to kaga hannunka ya shiga hannun Allah, da ya zauna a can da ka tafi, sai Allah ya maka baiwa ya sake dawowa da shi, kaga ba karaman ni'ima ba ce. To shine manzo Allah yake gode ma Allah akan wannan ni'ima, yana cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya matar da mu, sannan kuma zuwa gare shi makoma take. Kaga wannan tabbatarwa da ikrari da kuma ambaton Allah da tunowa da wannan rana, domin tunowa da lahira kadai yana sa ka ƙara kusanta zuwa ga Allah, yana sa ka kuma ka ƙara zamantowa mai biyayya ga Allah ta'ala. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الفضل بن فضالة عن عقيل أراه عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفس فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم مسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يصنع ذلك ثلاث مرات. ثلاث مرات.
Imam Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, Qutaybah dan Sa'id ya ba mu labari, qala haddathana al-Mufaddal bin Fadala, al-Mufaddal dan Fadala ya ba mu labari, an Aqil urahu an az-Zuhri, ma'ana ina zatan cewa ya rawaito shi daga Zuhri, an Urwa, Zuhri ya rawaito daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha Allah ya dada ita, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza awa ila firashihi kulla lailatin. Manzo Allah na tsira da mun Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya tafi zuwa ga shimfiɗarsa, ma'ana makwancinsa, kulla lailatin, kowane dare, ga abin da yake aikatawa. Idan ya kwanta kafin ya tafi bacci to yana karanta wannan. Jama'a kaffaihi, yana haɗa tafin hannayensa biyu, fannafatha fihi ma, sai tofi a cikin su, wa qara'a fihi ma qul huwallahu ahad, ga abubuwan da yake karantawa yake tofawa. Yana karanta qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas, zai karanta waɗannan ayoyi guda uku. Thumma masaha bihima mastata'a min jasadihi, sai ya shafa duk iya inda ya iya shafowa daga jikinsa. Idan ya karanta tare da yin tofi, Ya kammala, sai ya shafa a jikinsa duk inda yake iya kaiwa. Yabda'u bihima ra'sahu, yana fara su da kansa, wa wajhahu, da fuskarsa, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da ya fuskanto na jikinsa. Wannan na daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi sun ƙunshi kadaita Allah da ambatan Allah, kamar yadda yake ga qul huwallahu ahad. Kaga sura ce ta ikhlas, ta kadaita Allah da ambatan Allah, shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan sauran surori biyun kuma su ne mu'awwadataini, abin neman tsari. Kaga kenan daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, koko daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi yayin kwanciya, yana ambatan Allah, sannan kuma yana neman tsarin Allah daga dukkan sharri. Waɗannan surori biyu sun ƙunshi neman tsari daga dukkan sharri, domin a cikinsu akwai qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Kaga ka nemi tsarin mutane da aljanu, kaga ka nemi tsari daga babban abin da ya kamata a nemi tsari daga gare shi. To waɗannan surori duk sun ƙunshi haka, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su a duk lokacin da ya shiga bacci. Sannan ya nuna mana cewa kun ga tofi idan aka yi shi da abin da yake na Alkur'ani ko abin da yake da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kansa wannan kusanci ne ga Allah. Domin baka tofawa da sunan Allah ka shafa a jikinka, ko ka tofa da aya ta Alkur'ani ko wata addu'a da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka yin haka face kana mai dogaro ga cewa Allah shi kadai ke warware maka damuwa. To da haka duk lokacin da aka yi tofi da sura ta Allah, sura ta Alkur'ani ko wata addu'a da aka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan bai da wata illa, saboda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya karanta, ya tofa, ya kuma shafa a jikinsa. Wannan yana daga cikin alamu na tawakkali da dogaro ga Allah. Amma akasin haka shine tofi da sunan da baka sani ba. Duk abubuwan da ba a sani ba, idan aka yi tofi da su, to kun ga babbar alama ce na cewa wannan tofin za a yi da sunan wani Allah. Kuma musamman akwai sunaye na shedanu wanda boka yake dogaro gare su. Madadin tofi da neman tsari da Allah, kamar yadda muka ji waɗannan surori ke faɗa, to su surkullen shedanu su kuma neman tsari ne da gaggan shedanu. Maimakon sunan Allah sai a musanya shi da sunan shedan. Sai a ce an baka addu'a, an baka surkulle, baka samu da ta kunsa ba, amma ba komai ta kunsa ba in banda neman tsari da gaggan shedanu daga wasu shedanu yan uwansu. To da haka duk lokacin da mutum zai tofa ga abu, ko a ce an baka wani abu ka tofa, lallai ne ka tabbatar cewa wannan abin daga Alkur'ani yake, ko na abin da aka ce ka tofa lallai daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In ba haka ba to kada ka yi. Duk abin da baka sani ba kar ka yi. Ko da aya Alkur'ani ce, in baka iya rabewa cewa aya ce ko ba aya ba, to kada ka yi. Saboda abin da baka sani ba gara kar ka yi shi, ya fi a ce ka zo ka yi abin da kuma za ka faɗa cikin matsala. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka thalatha marratin, so uku. In ya karanta, ya tofa, ya shafa ko ina a jikinsa, sai ya sake yi, ya kuma sake, har sai ya yi haka so uku sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ، فأتاه بلال فآذنه بالصلاة، فقام وصلى ولم يتوضأ. وفي الحديث قصة.
Imam al-Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi qala haddathana Sufyan. Tirmidhi ya ce Muhammad dan Bashar ya bashi labari, Muhammad ibn Bashar ya ce Abdurrahman dan Mahdi ya ba mu labari, qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari, an Salamata bin Kuhailin, daga Salama dan Kuhailin, an Quraibin, an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama nama hatta nafakha, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi bacci har yayi munshari. Wa kana idza nama nafakha, kuma ya kasance idan yayi bacci yana munshari. Fa atahu Bilalun, sai Bilal ya zo masa, fa adhanahu bis salati, sai ya sanar da shi da sallah. Shine azana idan an ja madda, an gane, azana ya sanar.
Fa'adhanahu bis salati, ya sanar da shi da sallah. Faqama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe daga wannan bacci da yayi har yana munshari, walam wa salla walam yatawadda, ya tashi yayi sallah ba tare da ya sake alola ba. Daga wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi yayi bacci mai tsawo kuma ya saci ya tafi yayi sallah ba tare da alola ba. To menene matsayin bacci irin wannan ga mai alola? Yana warware alola ko bai warware alola? An gane, bacci ga irin wannan ya bambanta, mutane sun bambanta da manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana da wani yanayi daban wanda ba ɗaya muke da shi ba a wannan yanayi. Shi yasa alolarsa bata karye ba, amma in da mu za mu yi irin wannan bacci to alolar mu ta karye. Dalili kuwa shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yayi bacci tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, zuciyarsa ba ta bacci, idanuwansa ke bacci. To dama alola ana wajabta a koko alola tana karyewa daga yin bacci, saboda in kai bacci baka san yanayin da ka shiga ba, ta yiwu ka yi wani abu da zai karya maka alola baka sani ba. To wannan yasa aka wajabta wa duk wanda ya bacci ya tashi ya sake alola, saboda alolarsa ta riga ta warware. An gane, saboda lokacin da kake baccin nan baka sani ba, ta yiwu hannunka ya taba kan azzakarinka ya karya maka alola, ta yiwu ka yi kari a cikin baccinka duk baka sani ba, saboda hankalinka baya nan, baka san halin da kake ciki ba. To kaga wannan kenan. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ba ta bacci, dan haka inda zai yi kari a cikin bacci zai sani. Dama abin da ke sa ka gushe daga hankalinka baka san halin da kake ciki ba shine inda zuciya ta tafi bacci. To shi ko zuciyarsa tunda bata tafi bacci ba, kaga inda zai wani kari zai sani, inda hannunsa zai tabo wani wuri da ya buƙaci a yi alola zai sani, kaga sai ya san cewa alolarsa ta warware. Kuma idan alolarsa bata warware ba ma duk yana sane, saboda shi tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu sallallahu alaihi wasallam. To amma mu da duka biyun suke bacci gare mu, da idanuwan da zuciyar, to kaga mu ko ba mu da wannan masaniya. To shi yasa wannan ya takaita ga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin irin wannan yanayi. Hadisin ya nuna mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam na bacci har ya munshari. Kaga kenan yin munshari a bacci ba illa bace, saboda rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Na.
حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Ishaq dan Mansur ya bashi labari. Qala haddathana Affan, ya ce Affan ya ba mu labari. Qala haddathana Hammad ibn Salama, Hammad dan Salama ya ba mu labari, an Thabit, daga Thabit, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza awa ila firashihi. Manzo Allah na tsira da mun Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya tafi zuwa ga shimfiɗarsa, ma'ana makwancinsa. Malam Ibn al-Qayyim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana wani lokaci akan shimfiɗa, wani lokaci ya kwana akan buzu na fatar dabbobi da ake shimfiɗa da ake yi da fatar dabbobi. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana akan wannan. Haka nan ya kwana akan tabarma, haka nan ya kwana akan gado, haka nan ya kwana akan ƙasa ba komai. Duk wannan ya yi wa halin manzo a yanayin hadabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa ya kawo. Da haka in aka ce firashihi ana nufin shimfiɗa, amma tana ɗaukan makwanci, domin duk waɗancan abubuwan da Ibn al-Qayyim ya faɗa duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana a kansu. Qala, yana cewa alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda ya cishe mu kuma ya shayar da mu. Kaga nan gurin kwanciya abin da aka fi zaton ya ambato shine batun kwanciya. Amma ga da yake manzo sallallahu alaihi wasallam bai gafala ga ni'ima ta Allah kowace iri. Dan haka Allah ya ciyar ya shayar. A lokacin da ya ci abinci ma yana cewa alhamdulillahi alladhi at'amana hadha wa razaqnahu. Haka nan ma in ya zo kwanciya bai cewa ai ɗazu ya riga ya godiya lokacin da ya ci abinci ya gama ya ce alhamdulillahi allazi at'amana hadha.
Duk da haka bai hana shi a nan ma in zai kwanta ya sake tunowa da ni'imar da Allah ya yi masa, sai ya kwanta yana mai tunawa da mai godiya ga Allah ga ɗimbin ni'imominsa a gare shi waɗanda ba sa ƙidayuwa. To kaga wannan na daga ciki, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya ci da mu abinci, wasaqana ya shayar da mu, wa kafana ya wadatar da mu. Allah ya wadatar da mu dukkan abin da muke buƙata. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk wani abin da muke buƙata Allah ya wadatar da mu. Ya ɗauke mana matsalar numfashi, ba mu da matsalar iska. Abinci da za mu ci bai hana mana ba, da ya hana mana abinci da babu inda za mu samu. Ruwan da za mu sha bai hana mana ba, da ya hana mana ruwa da babu inda za mu samu. Da haka ya mana waɗannan ni'imomi, muna godiya gare shi. Haka nan wa awana kuma ya mana matsuguni. Ma'awa shine matsuguni. Da haka muna godiya ga Allah da ya mana matsuguni, domin a matsuguni galibi ake kwanciya a samu nutsuwa. Da bai mana matsuguni ba da ba mu samu wurin kwanciya ba. Yana cewa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum. Kafin ta yana cewa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kaga wannan shine ma'awa da makoma da kuma matsuguni. Yace fa kam min man la kafiya lahu wala mu'wi. Nawa ne shine kam ta tambaya, amma ma'ana ta ba da labari, ma'ana da yawa. Idan kam ta zo, musamman ta zo da min, kam min qaryatin ahlaknaha, nawa ne daga cikin al'umma muka halaka, ma'ana yawaitawa, ma'ana da yawa daga cikin al'umma. To haka nan ma da ya ce kam min man la kafiya lahu wala mu'wi, da yawa daga cikin waɗanda la kafiya lahu, ba shi da kafi mai wadatar masa, sannan kuma wala mu'wi, ba shi da mai bashi matsuguni. Kenan wannan ni'ima ce ta Allah da ya mana wannan ni'ima, to muna godiya ga Allah ta'ala da ya wannan ni'ima a gare mu. Wannan yayin shiga bacci kenan, zai shiga bacci ya mika godiya ga Allah, ya nemi tsari ga Allah, ya ambaci Allah. Duk waɗannan daga cikin sunnoni da ake buƙata yayin shiga bacci. Na'am.
حدثنا الحسين بن محمد الجريري قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا عرس بليل اتجع على شقه الأيمن، وإذا عرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه.
Imam Tirmidhi ya ce Al-Husayn bin Muhammad al-Jurairi ya ba mu labari. Qala haddathana Sulaiman bin Harb, Sulaiman dan Harb ya ba mu labari. Qala haddathana Hammad bin Salama, Hammad bin Salama ya ba mu labari an Humayd daga Humayd an Bakr bin Abdullah al-Muzani daga Bakar dan Abdullah al-Muzani an Abdullah bin Rabah daga Abdullah dan Rabah an Abi Qatadata radiyallahu anhu daga Abu Qatada Allah ya dada shi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kana idza arrasa bilailin ya kasance idan ya sauka yayi sansani a cikin dare. Ta'aris shine ka sauka cikin dare ga matafiyi yana tafiya sai ya sauka a wani guri da yake so ya huta ko ya kwana ko ya rage zango, duk wani yana daga cikin ta'aris. Ya ce to idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka yana halin tafiya sai ya samu wani wuri da zai dan yi sansani ya sauka ya dan huta ko ya kwanta gari ya waye ya dora, to ga yanda yake yi. Idh taja'a ala shiqqihi al-ayman, sai ya kishingida a gefen sa na dama, ma'ana ya kwanciya irin wacce ya saba. Don ban mance ba hadisi na farko ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta yana aza hannunsa a ƙasan kuncinsa sai ya kwanta a kai. To wannan shine yanayin wannan bacci idan ya sauka cikin dare yana yin wannan idan akwai lokaci mai tsawo kafin fitowa alfijir, saboda yana da lokacin da zai kwanta ya miƙe gaɓoɓinsa su sake. Wa idza arrasa qabila subhi, idan ya zama lokacin da ya sauka ya kusa da lokacin asuba, to a nan bai sakewa yayi bacci na miƙewa domin gudun kada baccin nan ya zarce a rasa sallar asuba. To in ya zauna in ya zamana ya sauka dab da sallar asuba, nasaba zira'aihi sai ya kafa zira'o'insa ya tsaida su a kafe, wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, ya aza kansa akan tafin hannunsa.
Za ga wanda bai irin kwanciya ta miƙewa da kwantar da gefe a ƙasa ba, kaga ba alamar miƙe, ba alamar bacci ya ja shi da yawa, ta inda da lokacin sallah zai farka, kuma baccin dama ba zai yi nauyi ba idan aka yi shi irin wannan yanayi. Kaga wannan ya nuna mana yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da muhimmanci ga sallah, musamman sallar asuba wacce ake yin ta a bayan yin bacci. Sannan kuma ya nuna mana cewa ashe mutum ya ɗauki hatara, ya ɗauki abubuwan da za su hana masa yin bacci idan yana dab da sallar asuba. Sannan kuma kaga duk irin wannan, idan mutum yana da wani abun munabbihi ko abin da zai dan alam ɗinsa lokacin sallah, kaga wannan yana da asali gare shi. Tunda yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwanta, bai kwanta yanayin da bacci zai ja shi ba, saboda kada sallah ta wuce masa. Kenan kun ga ashe idan mutum ya ɗauki dan alam ko wani abu da zai dinga tunasar da shi daidai lokacin sallah ya domin ya tashi, kun ga haka yayi kyau insha Allah. To wannan shine ƙarshen wannan babi da Imam Tirmidhi ya kawo na naumi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo mana abubuwa da dama, daga ciki yanayin bacci mafi kyawu shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, yanayi mafi kyawu da rufe jiki da kuma lafiya ma, hatta a lafiyance yanayin da yake bacci shine yanayi da ke ba mutum lafiya. Kamar ana buƙatar haka, aka duba littafin Malam Ibn al-Qayyim na Zadul Ma'ad, ya kawo abubuwa da fa'idoji game da irin wannan yanayi na bacci na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma har ila yau ya ƙunshi ambatan Allah yayin tafiya bacci, ya zamana ko da zaka tafi bacci, ka tafi bacci cikin ambatan Allah. Sannan kuma miƙa wuya ga Allah, ya ce bismika Allahumma amutu wa ahya, Allah da sunanka nake rayuwa kuma da shi nake mutuwa. Duk wannan yana daga cikin abin da yake ga yanayin kwanciyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ga miƙa wuya ga Allah, ga kuma neman tsarin Allah daga dukkan sharri. Duk waɗannan suna daga cikin. Na'am, muna da lokaci. To za mu tsaya nan insha Allah, za mu tashi babu ma ja'a fi ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam a sati na gaba insha Allah. Babu cikin abin da ya zo ga ibadar manzo sallallahu alaihi wasallam da yanayin da yake ibada. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah saka mana da alkhairi. Wannan mai tambaya ke cewa, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce nau'o'in addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi lokacin kwanciyar barci da kuma lokacin tashi daga bacci suna da yawa. To malam, guda ɗaya zan ɗauka in yi ta yi ko kuma gaba ɗaya zan riƙa yi kullum?
Za ka yin su duka ake buƙata. Wannan ba irin tashahhudi ba ne da irin adiya du'a wal istiftah. A ga du'a wal istiftah idan kai guda ɗaya ta wadatar. Kana iya caccanzawa, yau kai wannan, gobe kai waccan, jibi kai waccan, kamar da aka fi so, ko tahiyya. Amma ko da wani wajahi ɗaya ka ɗauka kake, ya wadatar maka. Amma shi waɗannan addu'o'i ƙarin su ƙarin abubuwa ne. Sannan kuma ana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su kowane dare. Kaga kamar da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi kulla lailatin. Haka nan ɗaya sauran hadisan su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya kwanta, kenan kaga in ya zo kwantawa duk waɗannan yana yin su. To da haka duk waɗannan idan mutum ya samu sarari yayi waɗannan duka, kaga fa biha wa ni'ima. Idan ya samu kuma yayi wasu waɗanda suke wadatar ma sauran, to kaga la ba asabihi. Amma ka ce za ka ɗauki ɗaya ka watsar da ɗaya ko ka watsar da sauran, to wannan bai yi ba insha Allah. Wallahu a'lam.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين.
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.